Tofa turkashi. A yayin da Kaftin Ibrahim Traore yake bayyana wa duniya cewar Najeriya na da tattalin arziki mai ƙarfi, amma sai dai kash, al'umma dubunnai 'yan Najeriya na mutuwa sakamakon fatara da talauci da yunwa da rashin asibitoci da rashin wutar lantarki a faɗin Najeriya. Ibrahim Traore dai ya fito ya bayyana wa duniya irin rashin ci gaban da jamhuriyar Najeriya take fama da shi sakamakon matsewa da kuma tsayawa akan turawan mulkin mallaka, wanda a yanzu haka suke jagorantar dukkan tattalin arzikin Najeriya. Kaftin Ibrahim Traore dai ya faɗi maganganu da dama akan Najeriya a karan farko, sai dai jim kaɗan bayan nan sai gashi a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS na ƙara kawo farmaki da sumame wajen neman sulhu ga ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina, inda suka yi kira akan a zauna a teburin sulhu domin ci gaba da al'amura na yau da kullum, amma bisa wasu sharaɗai, inda suke ƙoƙarin gindaya wasu sharaɗai. Shugabannin uku na Nijar, Mali, Burkina ba za su tsaya takara ba idan za a tsaye da dimokuraɗiyya. Wannan shine sharaɗi na farko. Haka zalika kuma za su bayyana lokacin da za su ajiye kujerunsu tare da yin zaɓe a waɗannan ƙasashe na AES. Wannan dai al'amari ne da yake kaiwa yake koma, inda al'umma 'yan gwagwarmaya ke tsokaci akan irin halin da ƙasar Senegal, Najeriya da kuma Ghana ke ciki, amma ƙungiyar ECOWAS ɗin sun ƙi su tsaya su mai da hankali wajen magance waɗannan matsaloli, sai dai kawai batu suke akan wannan ƙungiya ta AES, haɗaka ta Nijar, Mali, Burkina, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar ke tofa albarkacin bakinsu kan cewar ECOWAS na ƙoƙarin ganin an yi sulhu ne ba don komai ba sai don tattalin arzikin da na jamhuriyar Nijar ɗin take da shi, wanda a yanzu haka dai Turawa suka samu naƙasu wajen amfanarsa a halin yanzu. Hakan ta sa ƙungiyar ECOWAS ɗin ke ganin cewar ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an daidaita tsakani, an zo an ci gaba da tafiya tare a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan al'amari dai al'ummar jamhuriyar Nijar na ganin ba abu ne wanda zai yiwu ba, kamar yadda za ku ji ta bakin wani ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji wakilan Yahudawa a ban ƙasa ECOWAS, wato jiya sun kira gagarumin taro inda suka ce suna kira da babban murya cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, wato suna ba su haƙuri. Kasatan ƙasar Nijar ita ce tafi yin wato fushi a cikin harkar nan. To su zo a zamna, wato a yi négociation à l'amiable. Bi ma'ana a zo a tattamna, a zo a zamna, wato a yi sulhu a cikin ruwan sanyi, cewa su ECOWAS sun yarda za su ɗage ma ƙasashen guda uku takunkumi automatic. Kasatan ƙasar Nijar wato za su ɗage mana takunkumi, amma suna da sharaɗi guda biyu. Sharaɗinsu na farko shine wato idan aka tsayar da demokarasiya, to da shugaban ƙasa Tchiani, wato da na Burkina da na Mali, wannan guda ukun ba za su taɓa tsayawa takara ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma su faɗi watanni nawa za su yi za su ba da mulki. To wallahi abin da muke son ku sani, ƙalu iksa'u fiha wala tukallimun. Ku ja mana bakinku ku yi shiru, ba mu da alaƙa da ku. Wato takardar da muka tura muku cewa na mun sake ku, wato wannan takardar, wato da wane yare kuke son mu maku, wato don mu gaya muku mun sake ku? In shugabanninmu ba za su iya gaya muku ba, ku faɗa mani ni da wane yare kuke ji, dan ina jin yare ya kai ƙwaya shida, ni zan iya gaya muku. Maciyatan banza, maciyatan wuyi. Yanzu ga abin da ya dame ku a ƙasar Senegal, ga kayan kunyar da kuka yi, wanda ku da kanku 'yan cikinku sun ce an yi kayan kunyar da ba a taɓa yi ba Tun da ake a tarihin Afirka, ga shugaban ƙasar Senegal ya yi shekara 14 yana mulki, lokaci ɗaya yanzu ya hito ya ce ya yayyaga kundin ƙasar gabaki ɗaya, ya ce wucewa zai yayi tazarce, ya ce bai shirya haɗa zaɓe yanzu ba. Amma ba ku hito kuka yi magana ba. Abinda kuka ce wato kuna Allah wadai, kamar yadda ni ma nake Allah wadai, haka kuma kuke Allah wadai. Ba wani abin da za a yi ma Senegal shikenan, wato ruwa ta sha, wato hannu ya sha na gida. Ga abin da ya dame ku, ku diba ku ƙasar Najeriya, kasatan arewacin Najeriya, yanda mutanen nan kuka tsiyata su, baicin kun ƙaƙaba musu talauci, wato yanzu kun wuce, yanzu kuma kun ƙaƙaba musu yunwa. Yanzu kun sa al'ummar Najeriya wato suna wacewa, suna zuwa diga, su ne Nijar diga, wato su ne Kamaru diga, su ne ina ne diga. Kuma digar da suke zuwa yanzu ta wulaƙanci, irin dai digar da ake zagin 'yan ƙasar Nijar suna zuwa, wato suna garuwa, suna bara, suna menene, ƙaryace-ƙaryace da kuka dinga yi mana a da. Yanzu ga al'ummar Najeriya ga su yanzu ku kun ƙaƙaba musu wato yunwa, ba wai magana talauci ba, domin al'umma tana iya ta rayu da talauci, to amma ba ta iya ta haƙuri, ba ta iya haƙuri da yunwa. To yanzu ga ƙasar Najeriya kun ƙaƙaba musu yunwa da ƙarfin ciya da sunan wannan demokarasiyya. Maimakon ku ECOWAS, tunda ku aka aje akan abin da ya shahi tattalin arziki da sanin damuwar al'umma, ku je ku zamna ku warware ma al'umman nan wannan damuwar da take ciki na cewa ga yanda rayuwa ta kara musu. Ba ku taɓa hitowa ba kuka ce ga halin da Najeriya take a ciki, bari ku je ku taimaka musu saboda an ƙaƙaba ma wato talakawa yunwa, tunda kun ce saboda talakawa kuke yi, ba ku taɓa yi ba. Ga ƙasar Senegal can yanzu ana yi ta kashe al'umma, ana ta yaƙi, ƙone-ƙone, wato ku wannan ECOWAS ɗin ba ku je kuka zamna ba, ca kuka yi kuna Allah wadai, kuka kawar da kai saboda Nijar ce damuwarku. To wallahi duk wannan yaƙin da kuke cewa a zo a zamna a yi negotiation a l'amiable, duk kuna wannan abin ne saboda Nijar, saboda Iranian ko saboda Faransa. Kamfani 3,200 da wani abu sun tsaya a aiki, wato saboda Iranian ɗin Nijar. Kayan kunya, ashe har jirgin ƙasan da kuke hawa ƙasar Faransa, wato da Iranian ɗin Nijar ake ɗauka ake yin wutai, wato sai a dinga jona ma jiragen ƙasa. Ga jiragen ƙasa nan da yawa yanzu sun tsaya, ga su nan wasu har sun fara hawan kekuna, wasu mashina. To kaɗan ku gani, maciyatan banza, maciyatan wahi. Wato Nijar, wato mutanen nan tsakaninmu da mu da ku sai dai mu ce Ubangiji Allah ka ƙara dan maraku.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ƙara raba wannan tafiya ta ƙungiyar ECOWAS, domin ƙungiya ce wacce take tare da turawan mulkin mallaka. AES kuma ƙungiya ce wacce ke ƙoƙari iya wuya wajen tsayawa da ƙafafunta don tabbatar da 'yancin ƙasashen Afirka, wanda a yanzu haka dai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar AES ɗin Janar Assimi Goita, wannan tafiya ce dai da za a yi ta domin kulle dukkan ɓaraka da ke ƙasashen Afirka, wanda suka ce ƙofarsu a buɗe take ga dukkan shugabannin Afirka da su shigo a yi wannan tafiya. Suna ganin cewar ƙungiyar ECOWAS ba ƙungiya ce ta ci gaban Afirka ba, ƙungiya ce ta ci gaban ƙasashen Turai. Kamar yadda dai muka sani, ƙasashen Turawa na amfani da wannan ƙungiya domin cimma muradansu, kamar yadda a yanzu haka dai muka sani tura ta kai bango, ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina sun tsaya da ƙafafunsu, amma Turawa ba su so haka ba, suna ƙara haɗa baki da ƙungiyar ECOWAS ɗin domin ganin an zo an yi sulhu an tafi tare, kuma sun ci gaba da dankwafe wa'annan ƙasashe ta hanyar cimma muradansu tare da ɗebe tattalin arzikinsu, musamman ma jamhuriyar Nijar da take da arzikin uranium da zinare da sauran al'amura na ci gaba. To Allah ka tarwatsa wannan tafiya ta ƙungiyar ECOWAS ɗin, ka tarwatsa wa'annan shugabanni da suka haɗu ba akan turba ta son ci gaban ƙasashen Afirka ba, ka kawo mana ƙarshen su.
Ka ƙara haɓaka wannan tafiya ta ƙungiyar AES. Shugabannin nan uku, Nijar, Mali, Burkina, Allah ka riƙo da hannayensu da ma dukkan wanda yake son ya bi su bisa kyautatawa da kuma son ci gaban ƙasashen Afirka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.